Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, 'yan uwa masu sauraro. Idan ku baƙi ne a wannan tasha tamu mai albarka, wato Taskar Makaranci, ku danna mana subscribe, kana ku danna ƙararrawar sauti.
Fuskarsa a matuƙar haɗe kamar baya dariya. Raihan ta kira sunansa a hankali. Ya nemi guri ya zauna ya ƙura mata ido. Sannan ya ce, Salma, wannan shine tukuici na daga gare ki ko?
Bismillahirrahmanirrahim. Halinta ne sila.
Tukuici na daga gare ki ko? Ko rabuwa kike son mu yi, yanke alaƙa da ni kai tsaye ba tare da wani dalili ba? Kina ganin shine mafita? Ba fa a rana ɗaya muka gina alaƙar nan ba. Ummi, dama za ki iya wulaƙanta ɗan adam har haka, kamar yadda kika yi mini? Cikin rauni ta ce, a'a Raihan, ba haka ba ne ba. Dan Allah ka fahimce ni. Dan ta gaya masa bayan dawowarta gida abin da ya faru, yadda Farida ta yi mata bincike ta nuna wa dakta. Raihan, wulaƙanci ba halina ba ne. Ina ma na ga ƙarfin gwiwar da zan iya wulaƙanta wani. Raihan, ba kowa zan yi wa bayanin alaƙar mu ya kalli abin da idon basira ba, alaƙar ta yi masa ma'ana ba. Ba na son zargi ya shiga ran dakta, duk da ya goya mini baya, amma ban san ta yaya zan wanke kaina ba. Ka fi ƙarfin wulaƙanci a wurina Raihan, ban yi haka don wulaƙanta ka ba. Ya girgiza kai ya ce, ban yadda ba Ummi, duk a ƙoƙarinki na guje mini, kike shirin kai kanki ga halaka. Za ki auri shugaban makarantar ku ko Malam Isa? A zabure ta kalli Raihan, ya aka yi ya san wannan magana? Mamaki kike yi ma? Ni za ki juya wa baya rana tsaka Ummi, har ki yi shirin aure ban sani ba? Ina bibiyar rayuwarki fiye da yadda kike tunani. Gani nake ko yaya na kawar da kai a kanki wani abu zai faru da ke. Rabuwa da ni ba mafita ba ne. Raihan, haka ne kawai mafita a wurina. Matar gidanmu ta matsa min da yawa, ƙalubale ko ta ina. Ba za ka gane a mawuyacin halin da nake ciki ba. Ya katse ta da cewa, kuma sai ki kai kanki ga halaka. Mutumin da ya saki mata sun kai biyar, ya saki wata ke ma zai aure ki? Ya biya buƙatarsa ya sake ki? Ba irin wannan mijin nake roƙa miki ba. Ta ce, Raihan, alkhairi nake fata. Yi min shiru, ya yi maganar a hasale, ga lala take bin sa da kallo. Ya kamata mu daina yaudarar junanmu daga ni har ke. Idan saboda ki rabu da ni ne kike ƙoƙarin yin wannan auren, kin riga kin makara, ba za a yi shi ba. Ban damu da ko ma me wani zai yi zargi ba, ba za ki iya rabuwa da ni ba. Kin riga kin makara. Ke ban da rashin lissafi ma me za ki yi da wannan dattijon? Shekarunsa nawa? Ke naki nawa? Me zai tsinana miki? Ko ke ba kya wannan lissafin? Ko an ce miki ci da sha ne kawai aure? Ko da yake ai kin san me nake nufi. Sai ka ce gunki haka Ummi ta koma, yau Raihan ya zama wani abu na daban. Salma, ki yi haƙuri, ba zan iya barin wani ya aure ki ba, saboda ni ne nake son ki. Tamkar ya jona mata shokin ta zabura ta ja da baya tana kallon fuskar Raihan, yadda farar fatarsa ta koma ja da irin kallon da yake yi mata ya sanya ta ta tabbatar da ba ƙarya yake yi ba. Ummi, ki yi tunani, wace irin alaƙa ce a tsakanina da ke? Kamar za ta fashe da kuka ta ce, Raihan, ni fa ƙanina na ɗauke ka. Ƙanin ƙawata ne kai, mutum ne kai mai mahimmanci a gare ni, amma ba irin wannan alaƙar ba. Tashi ya taka ya je gabanta ya durƙusa ya ɗan tsura mata ido ya ce, ba mu haɗa alaƙa da ke ba, ta uwa ko ta uba ba, kuma tarayyarmu da muka yi da ke ta wuce yadda kike tunani, ta kuma wuce gurbin da kika ajiye ta. Salma, son juna muke. Lokacin nan da muka ɗauka ba ma tare, kika yanke alaƙar mu.
Kin sa ni a mummunan yanayin da ya kamata ki ce na yafe miki.
Na shiga matsananciyar damuwa. Da sauri ta girgiza kai ta ce, Raihan, ina ganin mutuncinka, babu wannan maganar a tsakaninmu, don Allah a barta. Kar ka sake yin ta, bana so. Ya shafi gefen fuskarsa yana jin zafi a zuciyarsa, ya kalli Ummi ya ce, na gode Salma. Ya tashi ya fice daga gurin. Ummi ta takure tana ajiyar zuciya. Salma, ki yi haƙuri, ba zan iya barin wani ya aure ki ba, saboda ni ne nake son ki. Shine abin da ya dinga yi mata kai kawo a zuciyarta. Manaja ne ya biyo ta yana tambayar ta me ta yi wa ƙaninsa. Ya ga ya fita rai a ɓace. Ta ce masa babu komai. Kwanaki 2 a tsakanin headmaster ya daina kira a waya gaba ɗaya. Message ɗin ma da yake tura mata ya daina. Sai dai ko a jikinta tunanin ya Raihan yake ya fi tsaya mata a rai. Gashi ya ce halin da ta saka shi a ciki ya kamata ta nemi yafiyarsa. Ganin bata da mafita ya sanya ta neme shi a waya, amma shiru baya ɗaga. Tana cikin jimamin lamarin dakta ya yi sallama a ƙofar ɗakinta, ta amsa sannan ya shiga. Ya nemi wuri ya tsaya sannan ya dube ta ya ce, Ummi, baya fa ta haihu, mutumin nan Malam Isa ya kira ni a waya ya ce min ya janye maganar auren ku, kuma hakan ya yi min daidai, don kuwa ko bai janye ba ba zan bashi auren ki ba. Binciken da na yi a kansa bai yi min daɗi ba, don haka ki ci gaba da addu'a Allah ya kawo mafi alkhairi. Har kawu ya fita, Ummi na tunanin me Raihan ya yi wa headmaster ya fasa aurenta. Kenan da gaske yake yi son ta yake?
Ba zai bari kowa ya aure ta ba? Gabanta ya faɗi tare da tabbatarwa da kanta bata ga ta zama ba. Idan ba Raihan da rigima ba, ai ya san zaren ba kalar yadin ba ne. Ina shi ina ita? Kyakkyawan matashi kamar sa mai zai yi da ita? Ga uwa uba ta girme shi. Dole ta lallaɓa shi su rabu lafiya. Sanin baya ɗaga wayarta ya sanya washe gari da ta shirya ta tafi ofis ɗin su Raihan. Sai dai ba a bari ta shiga ba. Sakataren shi ya yi mata sannu da zuwa tare da tambayar ta Raihan ya san da zuwanta. Ta ce a'a, amma a ce masa Ummi ce. Sakataren ya tashi ya shiga cikin ofis ɗin Raihan. Ya dawo ya ce mata ta jira zai neme ta. Aƙalla ta shafe awanni 2 tana jira bai fito ba. Ba kuma dan yana abin da ya fi ganin ta muhimmanci ba. Sai dan ya sanya ta yadda da alaƙar su soyayya ce. Yana ofis ɗinsa ya kira waya ya saka aka kai mata ruwa da lemo da snacks. Ya koma ta window ya tsaya yana kallon ta inda take zaune. Fuskar da duk ta faɗa tana ta wasa da yatsun hannunta. Ji ya kasa jurewa ya nufi ƙofa ya fita. Tana hango shi ta tashi ta tsaya. Sakataren ya fara yi masa bayanin ita ce baƙuwar da take son ganinsa. Ta daɗe a wurin. Buɗar bakin Raihan sai cewa yayi ta rubuta a rubuce tana son ganinsa. Idan ya yi approving ya bata date da time. Ya fice ya bar Ummi. Har Raihan ya bar harabar gidan bayansa Ummi take kallo. Ko sau ɗaya bai wayoyo ba, ita kuma bata daina zubar da hawaye ba. Gani take kamar kallon ƙarshe take yi masa. Ba zai sake dawowa rayuwarta da sunan yana son ta ba. Ta tashi jiki babu ƙwari ta tafi ɗakinta. Ta rufe ɗakin ta saka sakata saboda kar Nur ta zo ta ishe ta da surutu. Ta zauna ta dinga kuka, ta ma rasa kukan me take. Ta yi shiru tana tuno irin rayuwar auren da ta yi a gidan Idris. Ta kasa manta irin wulaƙanta da ta yi a gidan Idris ɗin. Irin tozarcin da ya yi mata tamkar ya auri mushen dabba ba ɗan adam ba, kuma ɗan adam ɗin ma ‘yar uwarsa. Ta tuna yadda abokansa suke zunɗansa da angon ɗaɗɗoya. Ba za ta manta tonon asirin da wulaƙantarwar da Idris ya yi mata ba. To idan kuma har yanzu ban warke ba fa? Ta tambayi kanta. Ta dafe ƙirjinta tana zancen zuci. Ita dai tunda Allah ya sa kawu Yahaya ya ɗauko ta yayi ta ƙoƙarin saya mata magunguna. Cikin ikon Allah bata sake jin wannan matsalar ba. Ko maƙiyinta bata fatan Allah ya haɗa shi da bala'in da yake cikin larurar sanyi. Tunda Farida ta dawo daga gidan Intisar tamkar ita za a yi wa kishiya. Kamar za ta yi hauka, domin kuwa da ita da wasu daga ƙannenta suka dawo gidan. Suna ta bata haƙuri akan sai ta daure ita ma. Idan ba haka ba Intisar ba za ta kwantar da hankalinta ba. Sun cika falo suna mayar da yadda aka yi, Nur kuma na ta kokawa da remote tana ƙara volume ɗin TV. Wai ke Nur baki da hankali ne? Baki san me ya samu yayarki Intisar ba ne? Nur ta juyo ta kalli mai magana ta ce, mutuwa ta yi ne? Wani irin mutuwa? Ke ko gidan nata ma baki je ba, balle a haɗu a rarrashe ta da ke. Kina kallon mahaifiyarku hankalinta a tashe. Ita ma can muka baro ta tana kuka, amma ke kina nan kina ƙurewa mutane kunne da ƙarar TV. Nur ta taɓe baki ta ce, to tunda dai ba mutuwa ta yi ba, ai barkanta. Wanda ba shi da kunya ai dole a yi masa kishiya. Haka wata malama ta ce ran nan a TV. Na ce ashe saura mama. Ke uwar take kike cewa a yi wa kishiya? Kausar ta ce, Mama Hadiza ki ƙyale yarinyar nan. Kar ta saka hawan jinin ki ya tashi. Ba isasshen kai ne da ita ba. Yanzu sai ta yi miki rashin kunya. Kuma ba kowa ne ke ziga ta yana koya mata wannan iskancin ba banda Ummi. Idan ba haka ba, ta yaya ɗa zai yi fatan a yi wa uwarsa kishiya banda shashasha mara hankali? Ni dai ban saka da daƙiƙi a magana ta ba, mutum ya bari ya fara gane karatu. Kausar ta ja bakinta ta yi shiru. Idan ta ci gaba da tankawa Nur, sai Nur ta kunyata ta a gaban mutane. Nan kuma akalar hira ta koma kan ciwo Ummi mutunci da zagi da zuga Farida akan lallai ya kamata Ummi ta bar mata gida tunda ta tsofe a gidan babu aure. Suka gama soki burutsunsu suka bar gidan. Ummi kusan kwanan zaune ta yi ta salloli tana kaiwa Allah kukanta. Wayarta kuwa ta duba babu adadi, amma babu saƙon Raihan ɗaya da ya sake shigowa cikin wayarta. Ƙasan zuciyarta ya shiga tabbatar mata da sun rabu da Raihan kenan. Bayan ta idar da sallar asuba message ya shigo wayarta, wani website da Raihan ya saka ta shiga. Ta yi submitting CV ɗinta. An kira su screening ciki har da ita. Wani sabon gidan talabijin da ba a daɗe da fara yin shirye-shirye a cikinsa ba. Yau da safe aka ce su je wurin. Bata ga saƙon ba sai yanzu. Cikin sauri ta tashi ta haɗa credential ɗinta. Agogo ta kalla, muddin ta ce za ta jira ta yi musu girki, to fa za ta makara. Don haka ta dudduba jakunkunanta ta samu kuɗi ta fito ta tura wa Abdul message na inda ta tafi. Ko da ta je wurin ta tarar da mutane da yawa, haka nan ta fara bin layi ita ma. Ta dinga duba wayarta tana tunanin Raihan shine mutum na farko da ya kamata ta kira. Ta sanar masa an kira ta screening, sai dai bata da wannan damar a yanzu. Dama na sani babu lallai ka dawo gare ni Raihan, amma duk da haka ba zan ga laifinka ba. Ina yi maka fatan alkhairi a duk inda kake. Farida tamkar ita aka yi wa kishiyar, ko bacci gagara ta yi. Ta taso da nufin ta tarar da abincin safe. Abdul ya shigo ya sanar da ita Saƙon Ummi. Tana fara zage-zagen ta ya fice ya bar mata falon. Rayhan yana zaune yana ta juyi akan kujera a ofis ɗinsa. Ya kasa taɓuka komai, ya juya kai nan, ya juya kai can. In aka jima sai ya ciro wayarsa ya duba, ya mayar ya ajiye. Ya kifa kansa akan teburin gabansa yana jin yadda kansa yake masa wani irin zafi. Jin motsin an buɗe ƙofa ya sanya shi ɗaga kai ya ga mai shigowar. Babu tsammani ya ga Safiya tana sanye da doguwar riga straight gown, sai mayafinta a kafaɗa da jakarta, ta shigo bakinta ɗauke da sallama. Ya amsa mata tare da mayar da kansa ya kifa. "Yaya Raihan, barka da rana." "Yauwa, sannu." Ta nemi wuri ta zauna ta ce, "Gidan su wata ƙawata na je a nan tsukin ne. Na ce bari na biyo mu gaisa." Ya yi shiru bai ce mata komai ba. "Are you okay?" Ta yi magana tana kai hannu goshinsa. Ganin yana gumi duk da akwai sanyi a ofis ɗin. Rau ta ji goshin nasa ya ɗau zafi. Ta ce, "Subhanallah, Yaya Raihan, baka da lafiya ne? Jikinka zafi." Ya ɗago a hankali ya ce, "Safiya, ki tafi gida. Please, ki ƙyale ni." "Amma ya zan tafi na barka a wannan halin?" Kallonta yake yana tunanin dama Ummi ce a zaune a gabansa take yi masa magana yanzu. "Ki tafi na ce," yayi magana a ɗan hasale tare da jin haushin yadda ta tsare shi da ido. Saɓanin Ummi da ba ta iya ƙura masa ido haka, sai tana yi tana kawar da kai. Safiya ba ta fi shekara 19 ba. Ummi ta girme ta sosai, sai dai shegen iya yi da rawar kai. Duk inda ta zauna ba ta da aiki sai hira da samari a waya. Ga shegiyar kwalliya kamar 'yar tsana. Ta razana da tsawar da ya yi mata, ta tashi da sauri har ta kusa fita ya ce, "Kar ki sake biyo ni ofis. Ofis wurin aiki na ne, ba shirme ba." Ta yi sauri ta fice tana waiwayensa. Ummi kuwa ta galabaita a rana, dan bayan screening aka ce su jira, aka tura musu waɗanda suka yi nasara a waya, ciki har da ita, aka ce su jira a yi musu interview. Kuɗin hannun Ummi ba za su kai ta ci abinci ba, ga yunwa ta ishe ta, haka nan suka ci gaba da jira. Ba a zo kan Ummi ba sai kusan 5 na yamma. Da farko bayan shigar ta studio aka fara yi mata interview. A ɗan tsorace take, ga yunwa tana ji. Ɗaya daga cikin masu interview yana cewa, "Masha Allah, muryarta mai daɗi." Ɗayan ya ce, "Jinta ya fi ganinta. Wannan da rediyo ce irin su ne masu sauraro ke ɗokin gani." Shugaban wurin ne ya shigo, ma'aikatan suka dinga gaishe shi, yana hura hanci ya dubi Ummi ya ce, "Wannan fa?" "Sir, tana cikin wanda suka tsallake screening, interview aka yi mata." "Wannan ɗin?" "Eh sir." "Dan Allah ku zaɓo wanda za su yi attracting ɗin mutane, ba wanda sai mun yi ta faman sanya filter muna fafutuka kan mu haska su ba. Wannan shirin talabijin ne, ba na gidan rediyo ba." Tsit mutanen wurin suka yi, ba wannan ne karo na farko ba, amma a duk lokacin da aka yi mata jin abin take kamar sabo. Sumsum ta tattara kayanta ta yi waje, duk suka tsaya suna kallon Ummi, shi kuma ko a jikinsa ya ci gaba da maganarsa. Ita bata san ma yadda aka yi ta isa gida ba, abubuwa daban-daban cunkus a ranta. Ta ɗauko gajiya da baƙin ciki, tana zuwa gida Farida ta dira mata nata tashin hankali. "Raihan, ka gani ko? Ka kori wanda zai aure ni, kai ma ka tafi ka bar ni. Komai ya yi min zafi." Ta yi kuka kuka iyayinta har ta gaji ta yi shiru. Ta wuni da yunwa, haka ta kwana da wata. Kwanaki 4 rabon Raihan da Ummi. Ya yi ƙoƙarin sanya abin da ta gaya masa a matsayin hujja da za ta rabu da shi, amma shi sam bai ji hakan a matsayin hujja ba. Dan damuwa yake ƙara shiga na rashinta. Ya zuba mata ido ya ga iya gudun ruwanta ko za ta neme shi, amma ya ji shiru. Hakan ya sanya ya fara zargin anya ba da gaske take ba ta son sa ba, tunda ta iya gaya masa cewar su rabu. Kwanaki 4 amma bata sake neman sa ba. Dan haka tsoro ya sake shiga zuciyarsa. Ummi ba ta son sa. Ƙasan zuciyarsa yana mamakin yadda ta ce masa ta taɓa aure. Shi ba aurenta ne ya dame shi ba. Me ya kashe auren? A yadda Ummi take har a ce miji ya sake ta. Daurewa ya sake ba wa Ummi kwana ɗaya, ya zama na kwanaki 5, amma shiru, bata neme shi ba. Kwana na 5 da yamma ya koma gidan su Ummi, sai dai ya kira wayarta amma bata shiga. Yana tsaye sai ga motar Dakta. Raihan ya rusuna ya gaishe shi. Dakta ya amsa masa, ya yi fakin a wajen ya shiga cikin gida. Raihan ya dudduba, mai gadin gidan ma baya nan. Ya yi ta kiran lambarta amma shiru, ba ta shiga. Ya samu wuri ya zauna a ƙofar gida yana ci gaba da danna wayarsa. Dakta ya sake fitowa ya ga Raihan, ya kalli Raihan ya ce, "Yaro na, wa kake nema ne? Ko wurin Abdul ka zo?" Raihan ya ce, "A'a Abba, wurin Ummi na zo." Dakta ya ce, "To, Ummi kuma lafiya dai ko?" "Eh, lafiya ƙalau, wurinta dai na zo. Na kira wayarta ba ta shiga ne." "Amma wani abin ta yi maka ne?" Ya girgiza kai ya ce, "A'a, ba ta yi min komai ba." Dakta ya jinjina kai ya ce, "Yaron kirki, ai babu lalle Ummi ta tsaya ta saurare ka. A yanzu mijin aure ne ya dace ya zo wurinta, ba wanda za a yi soyayya ba kawai. Wannan idan ba ku yi sa'a ba, ba za ka girme ta da yawa ba. Ka yi haƙuri, ka ji ɗana?"
Cikin girmamawa Raihan ya ce, "Abba, Ummi ta sani akwai alaƙa tsakanina da ita. Wallahi Abba, ba ɓata mata lokaci zan yi ba, aurenta zan yi. Ina son ta wallahi." Dakta ya yi shiru yana kallonsa, sannan ya yi murmushi ya ce, "Meye matakin karatunka?" "Na yi digiri a ɓangaren business administration." "Idan da gaske kake za ka aure ta, ranar Lahadi ka turo mini mahaifinka mu yi magana da shi." Raihan ya washe baki ya ce, "To Abba, insha Allah zan gaya masa, na gode sosai da sosai." Dakta ya yi murmushi ya yi gaba. A tunaninsa ya yi maganin Raihan don ya zata irin yaran nan ne marasa ji. Amma duk da haka nutsuwa da kamalar Raihan ɗin ta burge shi. Raihan tafiya yayi yana murmushi, yana ganin abin kamar mafarki. Yau ya tsinci dami a kala. Abu kamar a shirin fim, wai ya tura alhajinsa a nema masa aure. Kai tsaye gida ya tafi, sai dai ƙasan zuciyarsa yana tunanin Ummi za ta amince ko kuwa za ta ci gaba da gardama ne, dan ya ga kamar ta raina shi ne a matsayin mijin aure. Ya yi mata ƙanƙanta. Yana zuwa ya tafi sashin Alhaji, don kwanakin nan kusan kullum Alhajin yana gida. Ya daki sa'a shi kaɗai ya tarar a sashin nasa. Alhaji Tahir ya gyara zaman tabaransa ya ce, "Ya aka yi ne?" Yanayin farin ciki haɗe da damuwa a fuskar babban mutum. Raihan ya je ya zauna a kusa da shi ya ce, "Kowanne akwai Alhaji, ba ni labari." Ya ciro wayarsa ya nemo hoton Ummi da ya yi mata lokacin da suka so dogayen riguna. Ya ce, "Alhaji, ka ga wannan?" Alhaji ya karɓi wayar ya ƙare hoton kallo ya ce, "Na gani, me ya faru?" "Alhaji, tana da kyau?" Ya ce, "Masha Allah, very beautiful kuwa. Da gani kuma tana da kunya. Ita nake son aura Alhaji. Za ka nema min aurenta?" Alhaji Tahir ya kalli Raihan ya yi murmushi ya ce, "Babban mutum, wannan ai matar manya ce. Anya baka yi tsaurin ido ba kuwa?" "A'a Alhaji, ai ni ma babban mutum ne. Dan Allah ta yi. Wallahi mutuniyar kirki ce." Alhaji ya yi shiru ya ce, "Ai ni kallon sani nake yi mata ma." Raihan ya ce, "Eh, ƙawar Maryam ce, amma ita bata girme ni ba. Shekarunmu ɗaya da ita, kuma mutuniyar kirki ce. Ka tambayi Hajiya ma ka ji." Alhaji Tahir ya dafa kafaɗar Raihan ya ce, "Easy my dear, in dai kana son ta, ta yi mini. Za a nemi aurenta in dai za a bamu." Raihan ya washe baki ya ce, "Babanta ya ce ranar Sunday wai ka je ku yi magana. Gani yake yi kamar ba aurenta zan yi ba. Alhaji, tana bani shawarwari masu kyau, tana da kirki sosai. Allah ya kai mu Lahadin, zan je insha Allah. Ko a lokacin suka ce sai a ɗaura. Ubangiji ya sa abokiyar zama ta gari ce." Raihan ya sosa kai ya ce, "Alhaji, saura abu ɗaya." "Okay to, ina jin ka." Raihan ya ce, "Dan Allah kar ka gaya wa Mami sai maganar ta faɗa. Ban san yadda za ta karɓi maganar ba. I really have to marry her. Alhaji, rayuwar Ummi akwai ƙalubale da ban tausayi. Dan Allah ka tsaya mini." Alhaji Tahir ya jinjina kai ya ce, "In dai ni ne, ka san baka da matsala da ni. Ko tsohuwa ka ce kana so, zan wuce maka gaba in dai tana da tarbiyya, kuma ko a hoto ni yarinyar ban ga aibinta ba. Ko ta girme ka, in dai kana son ta shikenan. Ai soyayya ba ƙarya ba ce Raihan. Mu ne muke barin al'ada na rage mana jin daɗin abin da addini ya halatta mana. Allah ya sanya alkhairi ango." Raihan ya sunkuyar da kai yana murmushin, wani irin farin ciki na ratsa zuciyarsa. Dakta ya manta da batun haɗuwarsu da Raihan don ko Ummi bai nema da maganar ba, sai dai ya rage ganin gilmawarta ko a gidan. Ya bar hakan a wataƙila takurar Farida ce ta saka ta ƙara takura kanta. Washe gari Raihan ya tafi wurin aikin Ummi, amma manaja ya ce, "Ai Ummi yau kusan kwana 3 bata zo ba, ni ban sani ba. Bata da lafiya ne ko ya aka yi ban sani ba. Kawai ta ce min za ta je screening, tun ranar bata sake zuwa ba. Na zata ma ko bata gama ba ne." Raihan ya yi shiru ya ce, "Kira ta a waya ka ce ko ta dawo aiki ko ka kore ta." Manaja ya zare ido ya ce, "Yayar taka za a kora?"
Rayuwar duniya mai wahalar sha'ani ce, yau gare ka, gobe ga ɗan uwanka. Allah sarki marainiya. Jarrabawa takan faru ga bawa a duk lokacin da Allah ya so. Shin wannan littafi me ya ƙunsa? Kurma, cin amana, tsangwama, zalunci da kuma sharri irin na zaluncin kishiyoyin uwa. Ta sha wahalar rayuwa irin wanda ba ku taɓa tsammani ba. Wani hanin ga Allah baiwa ne. Me ya faru da rayuwarta? Kurma. Shahararren tashar nan taku da ke kan YouTube channel ta zaƙulo muku wani sabon littafi mai daɗi da kuma daɗin saurara. Kurma. Ya samu sahalewar rubutu daga fasihiyar marubuciyar nan taku, wato Umma Mahir Mrs. Green. Kar ku bari a baku labarin wannan littafi. Ya haɗu, ya ginu, ya ilmantu. Maza ku yi mana subscribe akan YouTube channel ɗinmu, wato Taskar Makaranci, domin samun wannan littafin. Kurma.